Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan hantsin na yau Alhamis, 27 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Rahotanni daga Sudan na cewa an ɗan samu raguwar faɗan da ake gwabzawa, daina ana ganin kai hare-hare nan da can. Kamaru na shirin tura ƙarin dakarunta kan iyakarta da Najeriya da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya saboda hare-haren Boko Haram da kuma na 'yan tawaye. Amurka da Faransa sun yi maraba da tattaunawa da aka yi tsakanin shugaban China Xi Jinping da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky kan rikicin su na Rasha. Kanan labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Rahotanni daga Sudan sun ce an ɗan samu raguwar ƙazamin faɗan da ake gwabzawa tsakanin rundunonin dakaru da ke rikici da juna. Sai dai an ci gaba da musayar wuta a wasu birane, musamman a Khartoum, duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar kwanaki ukun da ke shirin ƙarewa a yau. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A jiya Laraba, rana ta biyu bayan tsagaita buɗe wutar, wasu shaidun gani da ido sun ce an kai hare-hare ta sama a jihar East Nile da ke gabas da birnin Khartoum, yayin da kuma aka jiyo karar fashewar bam a kusa da wani sansanin dakarun rundunar musamman ta RSF da ke fafatawa da sojojin Sudan. A arewacin birnin Khartoum kuwa, jiragen yaƙi ne suka riƙa shawagi yayin da dakarun da ake kyautata zaton na RSF ne daga ƙasa suka riƙa ƙoƙarin kakkaɓo su da manyan bindigogi. A halin da ake ciki dai, rundunar sojin Sudan da ke ƙarƙashin shugaba Abdul Fattah al-Burhan ta ce za ta aika da wakili zuwa Juba, babban birnin Sudan ta Kudu, domin tattaunawa da dakarun RSF a ƙarƙashin shiga tsakanin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka ta IGAD, domin tattaunawa akan buƙatar ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ƙarin wasu sa'o'i 72, la'akari da cewar da yammacin wannan Alhamis wadda ke aiki za ta ƙare. A ci gaba da kwashe fararen hula baƙi da 'yan ƙasa daga Sudan kuwa, saboda mutane 1,600 daga ƙasashe akalla 50 ne suka isa Saudiya ta ruwa a jiya Laraba.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi kan yiwuwar ƙaruwar adadin mutane da ke rasa rayukansu a Sudan ɗin, sakamakon wasu batutuwa da masana suka yi hasashen aukuwarsu, da suka hada da ɓarkewar cututtuka masu yaɗuwa, da rashin kulawa ta lafiya da ƙarancin abinci da kuma ruwan sha. Gargaɗin ya zo ne a daidai lokacin da fada ke ƙara rincaɓewa tsakanin sojojin gwamnati da dakarun musamman na RSF masu biyayya ga mataimakin shugaban mulkin sojin Sudan. Hukumar ta WHO ta ce a yanzu haka kashi 16 cikin 100 na kaiwa cibiyoyin kula da lafiya ke aiki a Khartoum, babban birnin Sudan. Katafaren kamfanin samar da makamashi na ƙasar Faransa Total SA ya dakatar da aikin samar da iskar gas ɗin da yake kai, wato da ya kai dalar Amurka biliyan 20 a ƙasar Mozambique sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula a yankin, ciki har da harin da mayaka da ke da alaka da ƙungiyar ISIS suka kai a watan Maris. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labaran.
Matakin dai babbar koma baya ce ga kamfanin Total, wanda ya sayi hannun jarin gudanar da aikin kan dala biliyan 3 da miliyan 900 a shekarar 2019. Bisa fatan za a fara fitar da man da aka sarrafa a shekarar 2024, wanda zai riƙa fitar da ganga miliyan 13 a duk shekara kamar yadda aka tsara. Kamfanin Total dai ya ci gaba da gudanar da aikin ne a watan da ya wuce, bayan da aka dakatar da shi tun watan Janairu saboda barazanar tsaro. Matsalar tsaro ta haifar da babbar koma baya ga ƙasar Mozambique, wadda ke fuskantar karuwar adadin mace-mace tare da raba dubban mutane da muhallansu. Kasar Mozambique dai ta yi fatan samun kusan dala biliyan 100 na kuɗaɗen shiga cikin shekaru 25 daga ayyukan samar da iskar gas ɗin. Tuni dai jinkirin da aka samu tun da farko ya sa asusun ba da lamuni na duniya IMF ya rage hasashen ci gaban tattalin arzikin ƙasar da ake ganin za ta samu.
Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya yi kira ga 'yan majalisar dokokin ƙasar da su sake yin nazari kan dokar hukunci mai tsauri kan masu auren jinsi ɗaya, wadda suka amince da ita a watan da ya gabata, abin da ya janyo musu caccaka daga ƙasashen yammacin duniya. Cikin wasikar da ya aike wa majalisa, Museveni ya ce ya kamata sabuwar dokar ta bambance laifukan zama mai ɗabi'ar auren jinsi da kuma aikata laifin.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Najeriya ta fara aikin kwashe 'yan asalin ƙasar daga birnin Khartoum na Sudan ta hanyar amfani da motoci bas zuwa tudun mun tsira, kafin daga bisani a fara jigilarsu zuwa Najeriya. A cewar ƙaramin minista a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Zubairu Dada, tuni aka samar da motoci bas fiye da 40 domin gudanar da wannan aiki. Ga dai abin da ya shaida wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar.
DG na NEMA yanzu haka yana can a Alkahira da ambassador mu a can da ambassador mu na Sudan da kuma mission namu da ke Addis Ababa sun haɗa hannu ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa an maido 'yan ƙasarmu gida Najeriya. Yanzu haka da nake maka magana, wasu su sun riga sun shiga mota, wasu su kuma na kan shiga motar. Akwai motoci buses buses guda 40 manya-manyan nan kawai a kwaso su daga na Khartoum zuwa Aswan. A nan kuma Aswan za a samu jirage da za su kwaso su zuwa Najeriya. Mata da yara ƙanana kama da 'yan makaranta su za mu fara baiwa fifiko, sannan kuma sauran 'yan Najeriya. Ka san muna magana ne 'yan Najeriya kusan 5,500. Wasu su sun riga sun shiga jirgin ruwa, Saudi Arabia ta bada, sun kwashe su za su kawo su Jidda. To kaga wayanda suka samu suka tsira zuwa Jidda, su kuma daga can NEMA za ta yi ƙoƙarin tabbatar da cewa su ma an maido su gida.
Zubairu Dada a tattaunawarsa da Muhammad Kabir Yusuf. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira da bakin haure ta Najeriya Iman Suleiman Ibrahim ta ce 'yan ƙasashen waje akalla 10,000 ne ke neman mafaka a Najeriya. Ta bayyana hakan ne yayin da take jawabi a wani taron yini biyu kan inganta aikin jami'anta kan tantance masu neman mafaka a garin Kefi da ke jihar Nasarawa jiya Laraba, inda ta yi gargaɗin cewar akwai waɗanda za a iya tasa ƙeyarsu komawa gida inda suka fito muddin ba su cika sharuɗan doka ba. Rundunar sojin Kamaru na shirin tura ƙarin dakarunta a kan iyakarta da Najeriya da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, a yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi na Boko Haram da kuma 'yan tawaye. Nasiru Sani na da ci gaban labarin.
Dakaran na Kamaru sun bayyana cewa akwai ɗaruruwan 'yan Boko Haram da ke ɓoye a cikin daji da ke iyakokin bayan da aka kai musu mamaya a yankin Mayo Moskota da ke kan iyakar ƙasar da Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta Kamaru dai ta bayyana cewa an ƙona gidaje da dama, abin da ya bar tulin mutane da rasa matsugunansu. Dangane da wannan matsalar ce ministan tsaron ƙasar ya sanar da cewa shugaban ƙasar Paul Biya ya buƙaci a hanzarta ganawa ta gaggawa don shawo kan wannan matsalar tsaron da ke neman jefa ƙasar cikin halin kakanikayi, yayin da za a tura tarin rundunonin soji dukkanin sabbin wuraren da ake samun matsalar kai hare-hare daga 'yan aware da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye. Sannan gwamnatin ƙasar za ta horar da matasa 3,000 dabarun yaƙi nan da watanni 20 masu zuwa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka da kuma Faransa duk sun yi maraba da tattaunawar da aka yi tsakanin shugaban China Xi Jinping da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky, inda suka bayyana yunkurin da China ke yi ɗin domin sulhunta Rasha da Ukraine a matsayin mai muhimmanci. Dangane da wannan batu, Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi mana tsokaci kan wannan yunkuri.
China gashin kanta ne ta aika da wasu tawaga cewa a je a zauna a fara ganin shi Zelensky a maganar tattaunawan tsagaitawa daga Rasha da take yi. So babu shakka ka san cewa shi kanshi shugaban kasan China ya tafi Rasha kwanan nan ba da dadewa ba. Ya zauna sun tattauna, wato President Putin na Russia sun tattauna akan sulhu. Ni a gani na kenan. Maganan ya tada wannan tawaga su je su magana da Zelensky. To babu shakka a cikin tattaunawa shi muna ganin za a samu sasantawa na gari tsakaninsu. Shi ba abin da Zelensky yake so yanzu sai dai a samu sasantawa na tsagaita wannan wuta da ta ci ta cinyewa, domin shi ne ƙarami yana shan wahala. Kuma tun da Amerika da Faransa ta yadda, to babu shakka a wannan ɓangare na China za ka ga cewa ba zai zama abin sauƙi ba, saboda wurare da Rasha ta mamaye Ukraine ba fa zai shiga cikin ka'ida ko wani a shata mata wani wato ta janye ba ko ta yi wani abu. To zai ɗauki lokaci ba shakka, kuma Rasha ba za ta bar a tsagaita wuta ba sai ta tabbatar ta ci galaba saboda tsaranta da koran NATO.
Farfesa Usman Muhammad.
Ne da minti 10. Lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye, muna tare da babban kaftin ɗinmu.
To barin baka wani labari kafin in ci gaba da wato labarin wasannin. Wato a jiya na ji wata hira tsakanin ɗan Arsenal da ɗan Real Madrid, sai ɗan Arsenal ɗin yake cewa ɗan Real Madrid kafin a fara wasa kenan. Ya ce da Allah ka taya mu da addu'a saboda kaga abin da ya faru da ku a jiya, kaga babu daɗi, mu ma kar ya faru da mu. To abin da shi yayi ya fi mamuni abin da ya faru.
Fatan da wasu ke yi na birin nan ya sauko ɗin nan fa akwai alamu.
Ai akwai alamun birin nan ya ma fara sutalowa, saura kaɗan yi yokar. To kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce 'yan wasansa sun nuna wa duniya cewar za su iya samun nasara ko da kuwa ƙalubalen da ke gabansu babba ne. Musamman idan ya zamana ba su da wani zaɓi illa samun nasara a wasan da suka sanya a gaba. To a daren jiya Laraba ne dai 'yan wasan City suka lallasa takwarorinsu na Arsenal da kwallaye ɗaiɗaiɗai har 4-1 a filin wasa na Etihad. Nasarar ta baiwa Manchester City damar rage tazarar makin da ke tsakaninta da Arsenal zuwa maki 2 kacal, yayin da kuma take da kwantan wasanni biyu da za ta buga.
To kaga abin da ke nufin akwai barazana ita Arsenal.
ga Chelsea, abin da ke nufin Yawa, abin da ke nufin ƙungiyar na da ragowar wasanni bakwai kenan kafin karkare gasar Premier ta bana. To amma ka san ƙwallon ƙafa ba a san macitu ba sai miya ta ƙare, saboda sai ga ita su ƙananan ƙungiyoyin da take tunanin za ta murƙushe su, sai kuma su ba ta sai su dagula mata lissafi. To halin yanzu Manchester City dai na da damar makin lashe kofuna uku a kakar wasa ta bana da suka hada da na FA da na Premier da kuma na gasar zakarun Turai, wadda za ta kara da Real Madrid a wasan kusa da na ƙarshe. To a sauran wasannin da aka buga a gasar Premier ta Ingila, Nottingham Forest ta lallasa Brighton da kwallaye 3-1, sai Chelsea da ta yi rashin nasara karo na biyar a ƙarƙashin jagorancin Frank Lampard da ke riƙe da koci na wucin gadi a Brentford ta doke ta da kwallaye 2-0.
Su me suke jira ne? Sun ce za su dan abun nan kuma har yanzu.
To sai Liverpool da ta doke West Ham da kwallaye 2-1. To a yau kuma wasannin da za a buga a Premier sun haɗa da wato Everton da Newcastle, sai Southampton da Bournemouth. Akwai Tottenham kuma da Manchester United. Ka san Tottenham sun karɓi kwallaye har 6-1 a wasan da suka kara da Newcastle.
Abin da ya fusata masu wannan ƙungiya.
Kwarai kuwa.
Suke ƙoƙarin ganin bayan kocin su ko?
Kwarai kuwa. To a Barcelona kuwa ta sha kayi na uku ne a gasar La Liga ta bana bayan nasarar doki ta da ƙungiyar Rayo Vallecano ta yi da kwallaye 2-1. Alvaro Garcia da Fran Garcia suka jefa ƙwallayen biyu a ragar Barcelona kafin daga bisani Robert Lewandowski ya rama ƙwallo guda. Lawan kenan.
Lawan, to Ibrahim Tukur Kefi shi ma ya ce lokaci yayi dan dakatar da kai sai a zagaye na biyu. To yanzu kuma wato idan muka koma Najeriya, kashi 96 cikin 100 na matan da suka tsaya takara na kujeru daban-daban a zaɓen shekarar 2023 ba su kai labari ba. Kimanin mata 1,553 ne dai suka tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni da majalisun tarayya da na jihohi da aka gudanar a ranakun 25 ga watan Fabrairu da 18 ga watan Maris na wannan shekara. Ɗaya daga cikin waɗannan mata, Hajiya Khadija Abdullahi Iya, wadda ta tsaya takarar gwamna a jihar Neja ƙarƙashin jam'iyyar APGA, ta yi wa RFI bayani game da dalilin da ya sa mata suka sha kaye a wannan zaɓe.
Abin da ya sa mata suka faɗi zaɓe wannan lokacin, mun hanga daga farko cewa wannan BVAS ɗin da aka ce zai fito zai hana duka abubuwan da ake yi na cin amana a cikin wannan zaɓen, kuma mun gan cewa BVAS ɗin bai yi sosai ba. Maybe a zaɓen shugaban ƙasa an yi ƙoƙari a ciki, amma wannan na su gwamnoni da aka yi, cin zarafin na da yawa. An riga an sa mutane da yawa a cikin matsalolin rashin kuɗi, an riga an sa su cikin yunwa. Daga daren nan dai da za a yi zaɓe kawai ana ta rarraba kuɗaɗe, ana ta rarraba atamfuna. Mutanen da Da suka daɗe ba su gan ma cash a hannunsu ba, aka zo wani ya zo ya ba su 2,000 ko 500 aka baka, za ka je ka sai da zaɓen ka. Kuma mu mun aza ko wannan lokacin tunda an rurrufe harkan samun kuɗi, muka sa rai cewa ba za a yi haka nan ba, kuma haka ɗin aka yi.
Idan na fahimce ki, kina nufin a zaɓen gwamnoni kuka fi fuskantar wannan matsala?
Zaɓen shugaban kasa a nan da wayansu da muka gani a nan wajajen, mun gan cewa ba fada, ba zagi, ba yi irin inda ake yi da ba, kuma ba mu gan vote buying ba. Amma ka gan zaɓen da ke state kamar dai ba ci gaba ba sam sam sam. Dan inda aka ce wai za yi BVAS za su yi wannan, BVAS za su yi wancan, ba ni ban gan wani abin da BVAS suka yi ba.
Ba kya ganin shan kayan naku na da nasaba da rashin samun cikakken goyon baya daga 'yan uwanku mata?
Akwai mata a cikinmu da su ne ya kamata su tsaya mana. Matan su ne suka haɗa baki da mazajen kuma suka je suka bibbi mataye su je su ba su irin su vote buying ɗin. So in dai muna so mu ci gaba a cikin zaɓen nan a Nigeria, muna so mata su ci gaba, mata ne za su yi making decision ɗin. Su ne za su ce to ya isa haka nan. Amma ban gan cewa mata ma suna gani ya isa ba.
Amma wace hanya kike ganin za a iya magance matsalar sayan ƙuri'u da kike tunanin ita ce matsalar ta hana ku cin zaɓe?
Kowa na da waya, a creating app da za a ce kowa ya zauna a cikin gidan shi ya yi zaɓen shi. Ba sai an wahalar da mutane su fita waje su je su tsaya a cikin rana su yi abin da wayannan ba dai an ce technology ba, BVAS ma ba technology ba ne, sai mu using technology mu yi zaɓen nan. In kana cikin gidanka ko an kawo maka vote buying, mutumin da ya kawo maka abin vote buying bai san abin da ka zaɓa ba.
Me kike gani a matsayin mafita game da fitowar mata takara a zaɓe na gaba?
Kada mu halar da junanmu. Shin muna so mata su fito ko ba ma son mata su fito? Don inda muka ni wayansu wajaje za ga maka cewa ai mun san cewa mace tana da tausayi, za su gama ga maka zakin baki da komai da komai, in ka juya baya sai ka gan abin da za su yi daban. So in dai ba kwa son mata su fito, to ka ku wahalar da su, ku ga masu tun daga wuri cewa ba kwa so.
A gaida Ismail Karatu Abdullahi da baƙuwarsa.
A Najeriya, kaso 96 na matan da suka tsaya takarar neman mukamai daban-daban a zaɓukan da suka gabata ne suka sha kaye. A jimlace mata 1,553 ne suka tsaya takarar neman mukamin shugabancin ƙasa, gwamnoni da kuma majalisun tarayya. Sai dai kashi 96 sun sha kashi a hannun takwarorinsu maza. Shin menene dalilin wannan rashin nasara ga mata a siyasar Najeriya? Wace ɗamara ya kamata mata su ɗaura matuƙar suna son yin tasiri a fagen siyasar ƙasar? Muna dakon ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook a RFI Hausa.
To maudu'in da za mu tattauna kenan cikin shirin rayuwar masu sauraro, ga shirinmu na gaba.
Adam da kuɗi. Ka tsakanin ɗan adam.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI tare da ni Ahmad Abba.
Akan fita kunya ma saboda kuɗi.
Yau shirin zai mai da hankali ne kan rahoton da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar, inda ta shelanta sake tsundumar ƙasar cikin wani kangin hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni. Lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar, musamman masu ƙaramin ƙarfi, cikin mawuyacin hali.
Don Allah ka ba mu kuɗi. Tsakanin ɗan adam, ɗan adam.
Madalla. A rahoton da ta fitar a tsakiyar watan Afrilun nan, hukumar ƙididdigar Najeriya NBS ta sanar da samun ƙaruwar yanayin farashin kayayyaki a kasuwannin ƙasar zuwa sama da kashi 22, saɓanin sama da kashi 21 da yake kafin wannan rahoto. Daga cikin kayayyaki da aka samu hauhawar farashinsu a ƙasar har da kayan gwari, nau'in kayan abinci da kusan kullum ake buƙata don sarrafa abincin gida. Wakilinmu da ke Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya duba mana yadda lamarin ya shafi al'umma, kuma a matsayin shimfiɗa Malam Adamu Bello, Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan gwari a jihar Bauchi ya yi masa ƙarin bayani kan dalilan hauhawar farashin kayayyakin nasu.
An samu tashin farashin wannan kaya. Sakamakon wannan kaya ne wanda yake kaɗan lokaci-lokaci. Babban matsalan abin da muke samu wannan farashin kayayyaki, rashin tallafi na gwamnati. Yanzu wannan kayan ana sai da shi da araha. Abin da yake kawowa yana tsada, daga ruwan sama ya sauka ya doke shi, shikenan sai ya mutu. Minti 2. Ruwan sama yana dukansa ya mutu. Sai an kai wajen wata 2 ko 3 ana renonsa na damina, ya nuna ya yi yawa kafin nan kuma ya sake tashi. Ko ba haka ba? To ya kamata gwamnati ta shiga cikin al'amarin, sai ta duba masu noman nan da wani ilimin da za a ilmantar da su, in akwai wani abun nan da za a yi ya zamana cewa irin sama ya daki wannan kayan ba zai mutu, ko ba haka ba? To da a samu sauƙi a ƙasa kuma zai kawo yalwatan shi, ko ba haka ba? To daga wajen iri ne da wajen wa'annan abubuwa, kuma shi kayan gwari ba a ta da shi, in kaga yayi tsada to yayi karanci. Kuma yanzu wannan kayan kai wajen wata 3 ko 5 ana ta renon shi, ana ta abun nan ɗin shi kafin ya tashi har ya zo yi. Lokacin da ya zo ya tashi, kowa ya reni nashi ya zo a lokaci ɗaya, sai kaga yayi ara.
To wannan tashin da kake bayani, ya kake ga ya shafi harkokin kasuwancin shi kayan gwarin, musamman a nan?
Ai wannan tashin mu karan kanmu ba mu jin daɗi, saboda inda zaka cire guda 100 zai dawo 10 zaka cire, ko ba ka ba? Kaga shi mai kayan ma tashin bai amfane shi ba, mai siya nan kaɗan ma tashin bai amfane shi. To mu dai shawarin da muke bayarwa, gwamnati ta shiga ciki al'amura, ta duba.
Ta shiga ciki kamar ya kenan kake nufi?
Yauwa, ta shiga ciki ta kawo tallafi wa masu noma, ko ba haka ba? Inda wani ƙarin ilimi da za a musu, kamar yadda ake nomansa a ƙasan waje da sauransu, da yadda ake renansa da komai baya samun matsala wanda zai yalwanta har ƙasa a samu sauƙi. To in Allah ya dan gwamnati ta shiga ciki, ina ga za a iya samun sauƙi a cikin al'amari.
To wani lokaci kuma yakan zo ya wani irin gagarumin bozo ta yadda aka rasa ma yadda za a sa.
Ai shine duka bayanin da na maka, lokacin ya riga da ya zo ba yanda za a yi da shi. Lokacin da ya zo yake bozon sa, maimakon akwai ɗan industry ko wani abu kaɗan wanda za a ringa sarrafa shi, to babu.
Ko girma ma sai kana da kuɗi.
A cewar rahoton hukumar ta ƙididdigar Najeriya, wannan hauhawar farashin kayayyaki ta nuna an samu ƙaruwar sama da maki 47, wato ƙasa da maki 1 idan aka kwatanta da yadda lamarin yake a baya. A cewar Malam Muhammad Sani Yalo, sakataren ƙungiyar 'yan gwari ta jihar Bauchi, ƙarancin kayayyakin nasu na gwari kan haddasa tashin farashinsa a kasuwanni.
To alhamdulillah, mu dai abin da za mu iya cewa akan hawan kayanmu, sakamakon karancinsa yakan kawo hauhaya. Mu kuma lalle ba haka kawai yana akwai shi available ba zai zama ya hauhawa ba. In dai ya zama akwai karancinsa, ko yaushe ne, kowane irin lokaci ne zai iya hawa. Ko ana sai da shi 1,000 zai iya dawowa misali ya kawo 10,000 ko sama da 10 ko 20 mu a kayanmu. Kuma sakamakon akwai tsadan magani, taki da sauransu da mai.
Akwai wani lokaci ne da ake samun tashin farashin kayan, misali a ce ko sai ƙarshen lokacin kaza ko watan kaza?
Eh, akwai lokacin da kayan yakan iya yin tsada idan na wancan wannan ɓangare bai zo ba, wancan ɓangare bai zo ba, yakan zama ya yi karanci, akan nemo shi da kyar. To wannan lokacin yakan iya yin hawa fiye da yadda baka tunaninka.
Me kake ga ya kamata a yi? Wani lokaci za ga kayan kun yayi bozo kuma ya wadata ko ta ina, kamar ana neman kai da shi. Me yasa ba za a yi amfani da wannan lokacin wajen a killatawa, a adana, a sarrafa shi saboda gaba ba?
To ai magana adanawa da sauransu, gwamnati tana so sai ta shigo ta tallafa, ta taimaki ita al'ummar ɗin da jari da wasu abubuwa na kayan noman, an tallafa musu.
3,000 lada waje na saya. Ok, da nawa na ce? Hudu komai komai kenan. In an sayar mun na saya. To shi kenan, Allah ba da sa'a. Na sake tattasai mai sauƙi.
Adam ɗan adam.
Rahoton hukumar ƙididdigar ta Najeriya ya yi nuni da cewa kayayyakin gwari kamar su dankali da doya da tumatir da dai dangoginsu suna daga cikin waɗanda farashinsu ya haura sama da kashi 5. Muhammad Sani Yalo ya ce a irin wannan yanayi, idan kaya ya yanke a wani yanki na ƙasa, Sukan ɗunguma su koma yanki da ake yalwar kayan, inda 'yan kasuwa daga ko'ina kan je can su yi sari don kaiwa garuruwansu.
Ita wannan kasuwa wani lokaci bangare-bangare ne. Yanzu duk Najeriya babu garin da ya fi yankin Bauchi kayan gwari.
Duk Najeriya.
Duk Najeriya mafi yawa duka Bauchi ne tafi majority, tunda in an waye gari za a waye gari kakab Najeriya iya Bauchi ake zuwa saya. To anan in ya zo ya kare, sai a zo a koma Katsina. Yanzu kaga ga irin can wancan dan Katsina, an kwana kaɗan shine zai zo ya mamaye wajen. To ana nan ana nan ɗan Katsina zai kare, sai a koma Boko. Daga Boko ita ta Eh, daga Boko ta kare ita ma lokacin ba inda ake zuwa sayan kaya sai Boko.
Jihar Benue.
Ka gane? So kaga ɓangare ɗaya kenan. Yawwa. Na biyu, in Boko ta kare, tana nan tana yi, sai a koma ɓangaren Gombe. Gombe shi ma haka, tana yi, tana yi, tana yi, sai a koma yankin Gashuwa da sauransu. Haka dai ake ɗan jujjuwa. Amma dai lalle ita al'umma tana da buƙatan tallafi daga gwamnati don ta rage farashin kayan taki, su magani da sauransu. Idan an rage, don taki da ana sai da shi 2,000 da wani abu, 5,000, aka waye gari taki 20,000, 30,000, 50,000. Kaga babu tallafin gwamnati a ciki. Amma gwamnati ta sa tallafi, ita al'umman za ta samu sauƙi.
Sai a saboda kuɗi.
Su ma dai ƙananan 'yan kasuwar tagwari da ke sari don sayarwa ɗaiɗaikun jama'a na daga cikin waɗanda wannan matsala ta tashin farashin kaya ta gwari ke shafa, kamar yadda Malam Abubakar Adamu ke cewa.
To alhamdulillah, ka san shi kayan ya danganta daga yanayin lokaci ne. Yanzu kayan ya zo da yawa, kuma tsakani da Allah ya sauka dole kayan. Kuma kayan da ake sayarwa 10,000 yanzu ya dawo 8,000, 9,000. To kaga da mu da masu kayan duka ba daɗi ake ji ba, tunda ka sayo kaya 10,000 ka faɗi wani. Amma muna fata Allah ya yi kwabarin wannan abun, Allah ya sa abun ya zama daidai.
Yaya hakan ya shafi harkokin saya da kuke yi? Ma'ana da ya shafi tunda farashin yanzu ya ɗan hau, tunda farashin a baya ya ɗan hau, ya hakan ya shafi yadda kuke sayan kayayyakin na yau da kullum?
To da bayan lokacin kayan ya ɗan yi kaɗan ne, saboda ana tafiya da shi kudu sosai, shi yasa ya zama nan ya yi daraja.